Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina zawarawan, ina mai jego? Na ce kuna ina? Wannan mini set ɗin da na haɗa da kuke ganin shi, wannan shi zai miki maganin infection kuma sannan ya miki maganin matsi. Ko kun san cewa idan har kina da infection, duk maganin matsi da zaki amfani da shi to ba zai yi aikin shi yadda ya kamata ba? Haka zalika duk maganin matan da zaki amfani da shi, kusan in ce kawai zaki yi asarar kuɗi ne da lokaci. Don haka kafin ki gyara ko kafin ki komai, ‘yar uwa, ki fara yin maganin infection, sannan sai ki ga komai ya tafi miki daidai. To a wannan haɗin ne dai muka sa muku wannan capsule ɗin namu na Citrihan Beauty. Masha Allah, na kamfanin Citrihan Beauty. Yana da kyau sosai da sosai. Sannan wannan maganin infection ɗin na ce har maganin ƙabar mahaifa yana yi, ma'ana fibroid, wanda ba ku san shi da fibroid ba, in ce muku alyaf. Yana maganin alyaf. Duk kuma maganin sanyin da zai yi maganin fibroid, kun san yana maganin sanyi sosai, yana da ƙarfi, yana aiki sosai da sosai, masha Allah. Sannan bayi da illa ga lafiyar ɗan adam, don kayan mu duka herbal ne, organic ne. Wannan kuma da kuke gani shine daren farko, ɗan amanar Sidrihan Beauty kenan. Wannan daren farko yana kankarwa mata mutunci wajen sa ya yi maki matsi ciki da waje, 'yar uwa. Masha Allah, wannan kenan. Don haka zawarawa, mai jego, a zo a gyara. Wannan shi kuma shine sabulunmu na infection, rigakafi ya fi magani kenan. Wannan sabulun ko baki.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa kashi na 9.
AA Maccido yana kaiwa nan ya ja towel ya miƙe ya yi toilet don yin wanka. Wani abu ne ya tokare mata maƙoshi, ta maida kayanta ta zumbula hijab kamar mutum na kirki sannan ta fito. Takaicin ta ɗaya ko sunan shi bata sani ba, gashi gaba ɗaya sha'awa da san shi ya kama ta. AA Maccido yana fitowa daga wanka ya maida jeans da shirt ɗin da ya saka ya fito ya shiga mota. Har lokacin idanunsa ba gani suke sosai ba. Kansa ya sa kan sitiyari yana tunanin yadda zai kai kanshi gida. Wayar shi ce ta yi ƙara, ganin lambar Safina ne ya sa ya ɗauka tare da ƙoƙarin danna yanayin da yake ciki. "Momi, ga nan yanzu zan." Muryar Ahmad Maccido ce ta katse shi, "Kana ina?" Kallon wayar ya da ɗan sauri kafin ya ce, "Daddy." Cike da takaicin halin da ɗansa ya jefa kanshi ya ce, "Kana ina?" "Ina gidan da ka sai min." Wani takaici ne kama shi, wato ya sai mai gida dan in yi aure ya tare, ashe baɗala zai dinga yi a ciki ko? "Ka tabbatar ka jira ni a cikin gidan nan." Yana kaiwa nan ya kashe wayar. Safina ce ta kalle shi tana fare da ido ta ce, "Kai fa Alhaji ka fiye takura wallahi, ni na tabbatar abu." Cikin faɗa ya katse ta yana mata wani kallo yana cewa, "Kin san Allah Safina, akan iskanci da Abdul yake tsab zan sallame ki, ki ci gaba da ɗaure mai gindi. Yaro ƙwaya ɗaya kacal ba zai yiwu na bar shi ya lalace ba, sannan ki haɗa mai kayan shi, yau ɗin nan zai koma Ukraine. Aƙalla a can ba shi da banza abokan da ke sa shi lalata." Yayi maganar yana ficewa daga ɗaki. Wani dogon tsaki ta ja bayan ya fita ta ce, "Shikenan yaro an zo an takura mai. Ci da gidansu bai isa ya zauna hankali kwance ba." Da gudu Ahmad ya ja mota da kanshi wanda rabon da ya tuƙi ma ya manta. Allah ne kaɗai ya iso da shi gidan lafiya. A cikin mota ya same shi, ya fakin kusa da inda motar AA take, jiki ya sanye ya fito. Kana gani ka san har yanzu hankalin shi bai dawo jikinsa ba, don har ƙoƙarin faɗuwa yake. Yana shiga mota Ahmad ya zabga mai wani kallo ce, "Wato a haka kake tunanin yin tuƙi, salon ka ɗau haƙƙin ran wani ko? In kai baka rasa nakan ba." AA dai shiru ya don bai san me zai ce ba. Sauƙinsa ɗaya bai kama shi da mace ba, da abin ya fi haka. Takardun da ke gefen motar ya ciro ya watso mai ce, "Ni za ka maida shashasha? A ce kowa a gun aiki maganar ka yake saboda yadda ka ba mata score na interview, mazan kuma duk kaka da su. Abdullahi, kar dai ka ce min kana neman mata." Wata irin muguwar faɗuwar gaba ce ta kama shi ce, "Daddy." Ahmad ya shafi saman goshin sai ce, "Then choose one. Ko ka je kai masters ɗinka ko kuma na aura ma wacce hankali na ya kwanta da ita." Wata irin zafura Abdullahi ya ce, "Daddy, me kake nufi? Kamar ni yanzu sai ya min auren dole?" Wani kallo Ahmad ya mai ce, "A ba dole ba, in ba za ka yi auren ba, ba kuma za ka yi karatun ba, sai mu yi amfani da last option ɗinmu." AA bai magana ba sai kallon mahaifinsa da ya gaba ɗaya ya wartsake, sam baya ma jin kayan maye ma na taɓa shi.
Ahmad ya ja numfashi ya ce, sai ka ajiye komai da ka san nawa ne, daga wayarka har katin bankinka zuwa motarka da matsayin da na baka a gun aiki. Cak ya ji komai ya tsaya mai. Ta ina zai iya rayuwa ba kuɗi bayan kuɗi da su kaɗai yake samun duk abin da yake so? Bai gama tantance abin da Ahmad yake faɗa ba ya ji ya ce, sannan da safe ka wuce ofis, yanzu ka gyara shirman nan da kai. Daga yau zuwa gobe ka tattara ka koma, sanda ka ƙara hankali ka dawo. Yi maganar fuskar sa babu alamun wargi. Eh, Maccido kai kawai ya kauda ba tare da ya ce komai ba. Sai sumar kanshi da ya shafa ya sa hannunsa na dama a bayan wuyansa. Suna isa gida, rai a bace ya wuce ɗakinsa ya samu kulle kulle ya kwanta rab da ciki. Takaici duk ya ishe shi, ya ma rasa tunanin me zai yi. Abu ɗaya ya sani, ba zai aure ba don babu wata shashashar matar da za ta zo ta zauna tana kallon shige da ficen shi. Sannan har ta dinga sa ran kusantar ta ko soyayyarta daga gare shi. No, babu wannan a tsarin shi, kuma ba wacce ta kai wannan matsayin duk kyanta kuwa. Sam duk yanda ya so bacci ya ɗauke shi ya kasa. Haka yana ji har asuba ta buga, masallatai suka fara kiran sallah. Da ƙyar ya tashi ya sallah a gida, don a yanda yake jin ba abin da zai sa shi fita sallah masallaci. A nan inda ya yi sallah bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 9 ya tashi. Kalaman Daddy ne suka sake dawo mai. Ran shi ne ya ƙara ɓaci, shi kuma a yanda yake jin zafi da girman kanshi ba zai iya ba da haƙuri ya ce ya daina ba. Don kuwa ya san ba zai iya daina ba. Wanka ya ɗauko wani dakakken yadi blue black wanda in baka kula ba kuma za ka ɗauka baƙi ne ba. Saka yayi dan ɗinki ne aka mishi gun ƙwararrun mai ɗinkin nan, wato Bangir. Nan ya fito das da shi, kai ka ce gun biki za shi. Hularsa ya ɗauko kalar yadin an yi zanenta da fari ya saka, nan fa ya fito AA Maciɗan shi. Ya sa turare ya fito kan gadon nan, yanda ya kwanta haka ya bar shi. A falo ya tarar da Safina da su Aisha suna breakfast, da alama su Ummi da Fatima sun tafi school. Tana ganin shi ta saki fuska ta ce, "Shalele, zo ka ci abinci." Aisha ce ta yi alamun nan irin nan mai tsokanan nan bin sunan da Safina ta kira Abdul. Kai ya kauda ya ce, "Mommy, ba ni da wannan time ɗin, office zani." Ya ƙarasa maganar yana wa Aisha wani kallo. Hararsa ta ce, "A banza dai ko a jikina." Ficewa ya dan in ya biye ta ran shi ɓaci zai. Yana ganin kiran su Lamfada ma ya ƙi ɗaga don shirin shi duk a ɓace yake. Ali ya ce zaune a cikin mota sun fito tare da Suleiman zai aje ta a school. Ya ƙaraso ofis saboda sun manta wasu takardu da ya kamata ya ba da tun jiya. Shi ne ya ce bari ya aje takardun sai ya ƙarasa ya kai ta. Tana zaune ko gaban mota kaɗan daga gefen kamfani ɗin. Mota ce ta ƙaraso gun a guje ta yi fakin dab da ita. Da yake kanta na jikin windo sai idanuwanta suka sauka kan motar. Ee mace da ne ya tura ƙofar motar shi, hannunsa riƙe da waya saitin kunnen shi. Daga alamun yadda yake magana zaka gane ran shi a ɓace yake. Rufe motar ya yana waigowa, idanuwanta suka sauka a kan shi. Wani abu ne ta ji ya ratsa ta tun daga 'yan yatsun ƙafafuwanta zuwa cikin kanta. Idanuwan da ta kasa janyewa daga kan shi kan ya ɗan juyo daidai inda take ji ta zuciyarta na buga da ƙarfi da ƙarfi wanda bata san sanda ta kama mayafi ta rufe fuskar ta ba alamun kunya. A'a, bai kula ma da ita ba, kashe wayar ya maida aljihu ya wuce ciki. Har ya shiga ciki ta kasa janye idanuwanta daga kan shi. Gaba ɗaya ji ta jikinta ya wani irin mugun sanyi. San ganin saurayin take, wane ne shi? Ya sunan shi? A bakin ƙofa suka kicibis da Suleiman. Yana ji Suleiman na mai magana amma yayi kamar bai gan shi ba. Takaici ya kama shi ya kwafa ya fito daga kamfani ɗin. A'a ko kallon inda yake bai ba ya wuce ofis ɗin mahaifinsa. Duk yanda ya so ya nuna ya da na sani ya kasa don jin kansa yake sama. Ahmad kuwa ganin abin da yake yasa ya ce, "Ka yanke shawara?" Kai ya kauda ya ce, "Zan koma karatu amma ban yi applying na masters ba, kuma kaga an kusa fara, sai dai next year." Ahmad cikin sauri ya katse shi da cewa, "Suleiman ya sanar da ni ko a can zaka iya applying sai ka fara late. Don haka ka shirya ka koma cikin satin nan." Miƙewa kawai ya fito zuciyar shi na masa zafi. Waya yi wa Salim akan zai zo ya samo masa mace don kila wannan ne kaɗai zai sa ya rage jin raɗaɗin abin da ke ransa. Aliya kuwa har aka isa makaranta bata san an isa ba, ji take zuciyarta gaba ɗaya ta tafi gun saurayin nan. Ko idanuwanta ta rufe shi take gani, ya sunan shi? Ya ganta ɗazu, duk wannan tunanin da shi ta wuni. Haka ta dawo gida su koko. Gashi dama ita mai sanyi ce bare. Ɗakinta da ke ɓangaren Salwa ta shige. Ta kwanta kawai tana juyi. Bata taɓa jin wannan yanayin ba sai wannan lokacin. San bata ji kiran da Ramla ke ƙwalla mata ba. Ta lula dogon tunani. Jin Salwa ta tana cewa, "To ƙila bacci take bata ji ki ba." Ramla a fusace ta ce, "Ke karki raina min hankali, ya yanzu na ga shigowar ta kice har ta kwanta. Sannan a iya sani na wannan figi-figin ba ta bacci rana, bare ki ma raina min hankali." Aliya jin haka yasa ta fito daga ɗaki tana raba ido.
Ramla ta zabga mata wani kallo ta ce, "Munafuka. Wato ni zaki maida yar iska ko? Ko ba da zaki makaranta na ce ki yi wa Suleiman magana ya sa a je makarantar su Nuhu ya ba da haƙuri yaron nan ya koma ba, kina sani jarabawa za su yi, amma dan baƙin ciki shine ashe ko magana barki mai ba." Aliya ta shiru tare da sadda kanta ƙasa don ita ganin saurayin ɗazu gaba ɗaya ya ɗauke mata hankali ma ta manta da zancen Nuhu. Ramla ta dinga masifa har da su kumbura baki. Hajiya ce ta shigo dan Hajara ce ta kai mata gulma. Daga bakin ƙofa ta tsaya ta ce, "Kin zo kin fitarwa amaryanmu daga ɓangare ko sai na sa an fito da ke? Munafuka mai siffar mayu, ai duk tsiye yake sai dai ki yi ki gaje wallahi. Kuroma ta fi ƙarfin ki daga ke har iyalanki." Ta yi magana tana Ramla wani kallo cike da takaicin kalaman Hajiya. Ita ma ta ce, "Daɗinta mahaifina ƙaninki ne, in ma mai ta ce tare kuka gado." Ta yi magana tare da wuce Hajiya ta fita. Mamaki gaba ɗaya ya hana Hajiya magana. Eh lallai ta yi sake, yarinyar nan ta gama raina ta gaba ɗaya. Ita kama Aliya kallon Salwa ta yi ta ce, "Anti, ki yi haƙuri, laifina ne." Kai ta girgiza ta ce, "Ba wani laifin ki, koma ki ci gaba da hutawarki." Ciki ta yi ba musu don zuciyarta na buƙatar hutu. An sallami Zahira bayan an ɗaura ta akan wasu magunguna, sannan an sa mata device a gefen zuciyarta wanda zai dinga taimaka zuciyarta gun aiki. An kuma ɗaura ta akan magunguna masu tsada. Haka aka sallame ta suka dawo wannan gida. Hankalin Zahira ya tashi jin Alhaji Muhammad Tafida ne ya ba su aron gida kuma shi ya biya kuɗin magani. Nan ta sa Adiya a gaba akan sai ta faɗa mata me ke faruwa, don kuwa ba namijin da zai maka haka a banza. Shiru Adiya ta yi don ta san in har Umma ta san abin da ke faruwa, tsanar rayuwarta za ta gani za ta ita ce ta ja duk abin da ya faru. Hakan ya sa ta yi murmushi ta ce, "Taimakon mu kawai, sannan bashi ne, insha Allah zan biya shi." Kai Zahira ta girgiza ta ce, "Diya, ban fa yarda ba." Ba ta son yi wa mahaifiyarta ƙarya, nan ta kamo hannunta ta sanar da ita son ta yake. Nan fa Zahira ta yi tur ta ce ba ta yarda ba, gwara ita ta mutu da rayuwar ‘yarta ta salwanta. Adiya ta zaunar da ita ta ce, "Umma, in ba shi ba wa muke da shi? Sannan ni kuɗin shi da ya ba mu kaf zan biya shi. Sai dai yanzu lafiyarki ita ce gaba da komai." Zahira ta yi kuka ta yi da na sanin wannan rayuwar, ta yi tur da abin da ya faru da ita. Sai dai ba yanda za ta yi don yanzu jikinta gaba ɗaya ciwo yake. Don ko tafiya mai yawa ta yi jiri take ji. Haka tana ji tana gani Adiya ke kula Tafida, mutumin da shekaru ya fi uban Suleiman. Ko kunya har wani zuwa yake wai gaida surukarsa. AA ya koma Ukraine wanda Safina baƙin ciki kamar zai kashe ta. Jamila kuwa da yaranta daɗi su ma kamar zai kashe su. Aisha ta ci gaba da karatunta na law da take wanda take shirin gamawa. Ummi da Fatima ma an shiga university. Aliya kuwa ita ma ana ta karatu don tana nan Usman ɗan Fodiyo. Tun daga ran da ta ga AA har wani lokacin bai bar kwakwalwarta ba. Saboda san da take mai ko namiji ba ta kulawa. Duk wani saurayi da ya zo haka yake tafiya. Antilaba ta sake aure, sai dai auren ko shekara bai ba ta balle shi. Wanda ta so dawowa gun Jamila ta zauna, sai dai Ahmad ya ce a'a, ya nema mata gida a nan cikin layinsu. Asma'u kanwar Jamila dai har yanzu ba miji. Tun samarin na zuwa Antilaba na hana ta fita saboda ba su da kuɗi, har ya zo yanzu talaka ma ba sa zuwa. A ɓangaren Adiya kuwa karatun business studies take a nan BUK. Tana fara school ta fara business kaɗan kaɗan, gaba ɗaya ta canza. Magana wannan in ba da ummanta ba ba ta yin ta mai tsayi. Ta duƙufa sosai kan karatunta don ta gama shirya kuɗi za ta nema don mahaifiyarta ta ji daɗi. Sannan fansar da ta sa a gaba na dangin mahaifiyarta da mahaifinta wanda har yau ba su fita daga ranta ba. Alhaji Tafida ya yi siya aure ta ƙi yarda, ta ce sai ta kusa gama school. Yanzu kuwa da ya ga ta zo term na ƙarshe ya ce ba zai iya jira ba, dole daga gama makarantarta a satin nan za a ɗaura aure. Gidansu har mai gadi ya sa wai dinga sanar da shi sanda take dawowa daga school, sannan ko akwai saurayin da ke zuwa gun ta zance. Da yake ita ba wannan shirman ba ne a gabanta, sai ta ma ɗauke kai. Nan ta shirya in har ta aure shi za ta Sokoto. Sannan a yanzu yanda take jin ta ba za ta iya auren wanda ba shi da kuɗi ba, don kuwa Alhaji Tafida kaɗai zai iya taimaka mata gun aiwatar da abin da ke ranta. Zahira yau lafiya gobe ciwo. An sa sunanta Alice akan za mata aiki wanda tana nan tana jira. Sai dai ita duniyar ba ta gabanta. Rayuwar Adiya kaɗai take ji, sai dai hakan ma dole ce ta gode ma Allah da ya sa ta ga girmanta hakan. Yau Alhaji Tafida ya kasa haƙuri da kanshi ya zo gida ya sanar da Zahira yana son auren Adiya ran da aka gama exams. Kasancewar ta san wahalar da yake da su yasa ta amince don ta tabbatar zai kula da Adiya. Sannan a inda Adiya take da faɗa da rashin haƙuri, tana ganin Tana buƙatar namiji babba wanda zai fahimce ta. Da wannan ta amince. Nan ya ce zai ɗau Adiya siyo siyayyar kayan lefe. Zahira ta girgiza kai ta ce, "Don Allah Alhaji, ba sai ka kai lefe ba. Ka cire a cikin kuɗin da kake bin mu. Duk abin da kake so in kuka yi aure ka mata shi." Banda washe baki ba abin da yake, don yana matuƙar son Adiya, har mamaki yake yanda ya iya jiranta. Sai da yanda ta kama kanta ba a taɓa ganinta da saurayi ba yasa ya ji hankalin shi ya kwanta. Yana son Adiya, gashi burinsa zai cika. Dole yau zai sanar da iyalansa don su sani. Ƙaramar yarinyarsa Sara Adiya ce, hasali ma makarantar su ɗaya. Ya kuma san sun san juna, sai dai wannan ba damuwar shi ba ne. Shi dai Adiya yake so. Da wannan tunanin ko ya wuce school ɗin su Adiya. Ce mata yayi zai kai ta wani guri. Ba ta niyyar bin shi ba. Sai dai ganin direba ɗin shi a motar ya sa ta shiga. Wani ƙaton gida suka shiga wanda bata taɓa ganin gida mai girman shi ba. Nan ya ce ta jira shi a mota, zai kira ta ta shigo. Yaran shi guda takwas a falo da matan shi biyu ya tara a nan falo don sanar da su. Sai da ya ja dogon numfashi ya murtuke fuska yana kallon kowa da ke zaune a cikin katafaren falon gidansa ya ce, "Dama na tara ku ne nan don na sanar da ku magana aure na wanda zan yi ƙarshen wani satin. Matar ba a nan za ta zauna ba, sannan yarinya ce, ba na son wani ya je mata da zancen banza." Gaba ɗaya fuskar su ce ta canza. Babban ɗansa Dr. Bilal ya ce, "Shekara ta nawa?" Alhaji Tafi da ya kau da kai ya ce, "22 take, da wani abin ne?" A zabure suka kalle shi. Amira ƙaramar ‘yarsa kuma Sara Adiya ta ce, "What?" Waya ya ɗauka ya kira ya ce, "Shigo." Fitowa ta direba ya nuna mata hanya. Jikin Adiya a sanye ta nufi entrance ɗin gidan. Ga wani ɓangare na zuciyarta da ke buga da ƙarfi. Hannunta yana rawa ta kama handle ta murɗa. Mutanen da ke zaune a falon suka yi mata ca da ido. Dama jiranta suke da ta bayyana. Gabanta ya sake buga da ƙarfi fiye da na farko. Sai kallonta suke kamar sun ga baƙuwar halitta. Hakan ya sa ta kasa ƙarasawa cikin ainihin falon, ta yi tsaye tare da sadda kanta ƙasa. Wani tsoro haɗe da kunya suka lulluɓe ta. Ba ƙaramin abin kunya ne ba a ce da ƙarancin shekarunta ta auri tsoho kamar M Tafida. Tsoronta kuwa bai wuce irin fuskokin da ke kallonta ba. Hajiya Babba ce ta fara magana tana tafa hannu, ita ce uwar gidan M Tafida. "Ke duniya, ina zaki da mu? Yanzu Alhaji lalacewar taka har ta kai ka nemi auren 'yar cikin ka? Wannan abin kunya da me ya kama? Ke kuma 'yar gadon rashin kunya da tarbiyya shine zaki ɗebo ƙafafu ki biyo shi har gida wurin iyalansa. To kuwa ƙarya ki ta ƙare, don mu gidan nan ba ma ɗaukar ƙananan iskanci. Kai, me kuke jira ne da ita? Ku koya mata tarbiyyar da iyayenta suka kasa bata. Ku tabbatar ta yi nadamar biyo mahaifinku har gidansa." Hajiya Babba ta ƙarshe maganar tare da kallon 'yan matan 'ya'yansu da ke zaune sun baza kunnuwa suna sauraron abin da ke faruwa tsakanin iyayensu. Ai kuwa kamar jira suke, kusan a tare suka haɗu suka yi kan Adiya wacce ta kasa gaba ta kasa baya. "Kul! Kar wacce ta suke ta taɓa min mata. Idan kuma kuka gwada wannan wauta akan iyayenku za ta ƙare. Har yanzu mace bata wuce saki a wurina ba. Ko da kuwa duniya ta haifa min. Idan kuma kuna gani kamar shaci faɗi nake, ku gwada taɓa ta." Ya ƙarashe maganar yana huci, ga wani uban gumi da ke ta famar tsatsafo masa a fuska. Cak suka tsaya tare da yi wa mahaifin nasu kallon mamaki. Mamaki ne yadda ya baɗawa idonsa ƙasa ya zaɓi wannan ƙwailiyar akan iyayensu da tun suna da jajayen sahu suke zaune da shi. Mama Amarya ce ta ja tsaki cike da zallar takaici take rarraba idanuwa tsakanin M Tafida da Adiya. Ta kasa tantance wani daga cikinsu ya fi ƙarfin Alhajin ne ko kuma Adiya. Kafin ta gama nazarinta a kansu, tsabar takaici da baƙin ciki ta kasa furta uffam, sai kallon su take yi. Dr. Bilal ya miƙe tare da tunkarar gunda Adiya take, cikin dauriyar murya ya daka mata tsawa, "Ke, maza ki fice mana daga gida. Sai ya aure ki kike da cikakken iko shigo mana gida, amma yanzu ba ki da wannan damar saboda babu iya aurensa ko ɗaya a kanki. Don haka ki fita, kada ki zama sila haddasa fitina tsakanin iyayenmu." Adiya wacce ta tsorata da Dr. Bilal Tafida ta yi saurin juya ta fice, ko gabanta ba ta gani sosai. Yayin da M Tafida ya dinga zagin Bilal. Daga ƙarshe ya miƙe da sauri bi bayan Adiya wacce tuni ta kusa kai fita daga layin sakamakon irin sauri da take zabga, don ko gabanta ba ta gani. Babu kalar rarrashin da Muhammad Tafida da direbansa ba su yi wa Adiya ba akan ta shigo mota su maida ta gida, amma ta ƙi. Suna ta kallon ta har ta hawa daidaita sahu ta wuce. Tana zuwa gida ta zube jikin Zahira ta sa kuka. Duk da ba ta son abin da zai ɗaga hankalin mahaifiyarta, sai dai kuma idan ta shiga tashin hankali ba ta da wani kafaɗa da za ta jingina kai ta kuka da ya wuce na mahaifiyarta. Da ƙyar Zahira ta samu ta daina kuka, ɗago ta ta yi ta mata kallon tambaya. Ta san irin kallon wanda ko ta so ɓoye mahaifiyarta ne abu ba ta iyawa. Nan ta bata labarin abin da ya faru, Adiya ta ƙarashe magana da faɗin, Ni wallahi Umma ba zan iya auren sa ba, sai da duk abin da zai faru ya faru, amma lalle ba zan auri tsoho kamar sa ba. Ko ke yayi miki tsufa, ballantana ni ban sake tabbatarwa ba sai da na ga manyan yaransa. Adiya ta ƙarshe magana tare da rushiya da sabon kuka. Ya isa Diya, kin san ba na son kukan nan. Mu bi komai a hankali tare da addu'a, Allah zai kawo mana sauƙi. Washe gari da safe sai ga Hajiya Babba tare da Mama Amarya da tulin 'ya'yansu sun faɗo su Adiya gida ba ko neman izini. A lokacin Adiya tana bacci yayin da Zahira take zaune a falo da tasbiya hannunta. Yanayin yadda suka shigo mata ya sa nan take ta gane su. Bari a cikin yaran akwai wacce suke makaranta tare. Jikinta ne ɗaurawa, duk da haka sai da ta yi ƙarfin halin tambayar su. "Malamai, lafiya kuka shigo mana gida ba ko neman izini? Da kuɗin ubanki aka gina gidan ko kuwa da kuɗin mijinmu? Yau ka ji min shekiyar Balarabiya mai fari kamar jan ƙosai. Wannan ba shakka kore kare aka muku a ƙasar ku saboda bin mazan mutane." Mama Amarya ta faɗa tana zarewa Zahira idanu. Kamar Adiya za ta magana sai kuma ta shiru don ta san laifin nata ne. Zage ta suka yi tas su da 'ya'yansu. Hayaniyarsu ce ma ta tashi Adiya ta fito a rikici, jikinta a sanye da riga da wando na bacci, suna harba da ita fa dan ya koma kanta. Dan sai da suka taɓa lafiyar jikinta, duk da ta yi ƙoƙarin kare kanta, sai dai fa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duka suka nufi kaiwa Zahira, da sauri Adiya ta tare ya sauka a kanta. Nan fa suka zuciyo suka rufe su da duka ta ko'ina. Sai da suka ga sun yi lugub, har lokacin Adiya na rungume da Zahira, sannan daga ƙarshe suka watso da kayan su kamfan na gida. Zahira ta miƙe don roƙar su akan su yi haƙuri, sai dai baƙin cikin tozarcin da suke fuskanta ya sa ta yanke jiki ta faɗi. Wani irin ihu Adiya ta sa ta nufi gunta a guje. Cikin tashin hankali irin wanda bata fatan ya sake faruwa da ita har izuwa ƙarshen rayuwarta. A nan ta bar kayan nasa ta goya Zahira ta nufi asibiti, ko takalmi babu a ƙafarta. Sai da ta ga Zahira ta samu kanta ta dawo ta haɗa kayan su ta kai maƙota ajiya. Sannan ta koma asibiti kamar jira ake ta dawo. Jikin Zahira ya sake rikicewa, numfashinta sai ya sama ya dawo ƙasa, sai da aka sa mata oxygen. Likitan da kansa ya kira yam tafi da ya sanar da shi halin da Zahira take ciki. Sai gashi ya zo, tun zuwansa ko kallon arziki bai haɗa shi da Adiya ba. Mugun haushinsa take ji domin tana ganin duk shine silar shigar mahaifiyarta wannan halin. Haka ya gaji ya koma gida. Tana nan zaune kusa da Zahira, hawaye sun kusa daina zubo mata. Ganin zaman ba zai yi bai sa ta ɗauro alwala ta zauna tana addu'o'i. Yanda Zahira ta fara fisge-fisge ne ya sa ta miƙe a guje ta ƙara sagunta. A tsorace ta fita ta kira likitoci. Nan suka ce ta jira a waje, suka mai da ƙofar suka rufe. Tun lokacin likitoci suke kan Zahira har zuwa ƙarfe 1 na rana bata farka ba. Daga baya ma sai numfashinta ya sake tafiya. Nan fa hankalinsu ya tashi ganin ta shiga arrest. Nan fa aka fara CPR, sai dai ko ɗan yatsanta bai motsawa. Adiya ganin yadda nurses da doctors ke shiga da fice a ɗakin yasa ta faɗa ciki, jikinta sai rawa yake. Ta yi kuka har hawayen idonta ya kafe. Da ƙyar numfashinta ya dawo. Aka ƙara barinta cikin oxygen wajen ƙarfe 3 na yamma. Sai dai me a round 4 jikin ya ƙara tsanani. Wannan karan ma arrest ta sake shiga. Nan fa likitoci da nurses aka sake koma yin CPR. Sai dai likitocin ƙarfe 4:30 suka tsaya. Allah ya karɓi ran Zahira. Adiya tana waje jikin bango ta durƙushe, addu'a kawai take akan Allah ya kar ya ɗauki mata mahaifiyarta. Dakta ne ya fito, nan ta fara ganin ragowar su ma duk suna fitowa. Yanayin su kaɗai ta kalla ta san Zahira ta rasu. Kai kawai ta shiga girgizawa. Sai gani suka yi ta faɗi, nan aka kwashe ta unconscious. AA Maccido ne ya ɗago tare da kallon haɗaɗɗiyar yarinyar da ke ta ƙoƙarin satisfying ɗin shi. Sam sha'awar ji yayi ta koma, wanda gaba ɗaya yake ji saboda gajiya da zaman garin ne, sam ya gaji da ƙasar. Hannu ya sa ya ɗan janye ta daga jikinsa ya ce, "Check the bedside table, na ajiye miki kuɗinki." Da mamaki ta kalle shi kafin ta ce, "That's it?" Gira ya ɗaga mata alamar eh, sannan ya maida kanshi gefe ya ce, "Get out please." Kayanta ta jawo ta saka ranta matuƙar ɓaci ta fito daga ɗakin tare da ja mai ƙofar da ƙarfin gaske. Hannu ya sa ya shafi sumar kanshi. Sannan ya runtse ido yana tunanin yadda zai yi ya gama karatun nan ya koma. Masters shekara ɗaya ne amma ko class ɗin bai zuwa. Ya ɗauka Ahmad Maccido zai ƙyale shi, sai dai yana maganar zuwa gida ya je ya tambaye shi result ɗin shi. Jin hakan ya sa ya san lallai Suleiman Wamako ne ya zuga Ahmad Maccido. Don kuwa mahaifin shi ba karatu ya ba. Duk abin da ya ce yadda yake da shi. Wannan dalilin ya sa ya sake sabuwar shekara, sai dai ita kanta shekarar kasa mai da hankali saboda shaye-shaye da mata, duk kuwa da baya kusantar su. Sai dai kullum baka raba shi da mace. Hakan ya sa exams ɗinsa duk bai ci ba, ga kuma accreditations. Wannan dalilin ya sa dole ya sake zama.
Sai dai yana sa ran ƙarshen shekarar nan ya kammala ya tattara ya tafi. Tun ranar da Aliya ta yi tozali da kyakkyawar fuskar AA Maccido ta nemi nutsuwa da kwanciyar hankalinta ta rasa. Ba ta da aiki sai na tunaninsa da ta rufe idonta shi take gani. Idan ta kwanta bacci shi yake zuwa mata a mafarki. Sannu sannu zazzafar soyayyarsa ta yi mata mummunan kamu. Cikin ƙanƙanin lokaci Aliya ta zabge ta rame, ga damuwa tana damunta amma bata san yadda za ta yi ba. Ba ta da buri da ya wuce ta sake tozali da shi ko za ta samu sassaucin akan abin da take ji a kansa. Har gwada zuwa kamfani ɗin ta yi amma bata yi tozali da guy ɗin ba. Ta ɓangaren Suleiman Mamukoko ba ƙaramin farin ciki ya yi na tafiyar AA Maccido ba. Don yana ganin shi ne zai kawo masa cikas cikin tafiyarsa. Don haka ya bi ta sauƙaƙƙiyar hanya ya gama da shi. Yana hasashen kafin ya dawo gida Najeriya ya gama cimma burinsa. Ko da Adiya ta farfaɗo har M Tafida ya nemo wasu malamai mata su biyu sun yi wa Zahira wanka, an shirya ta cikin likafaninta. A nan cikin asibiti aka yi mata wanka a lokacin da Adiya ko ta yi arba da gawar mahaifiyarta cikin likafani, zubewa ta yi tare da ƙanƙame gawar ta sa matsanancin kuka. Da ƙyar aka cire ta daga jikin gawar, yayin da ɗaya daga cikin malamanta da take rarrashinta da daddaɗan kalamai ta ce mata, "Ki yi haƙuri, ki daina wannan kukan domin ba abin da zai canza. Don faɗar Ubangiji ne duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. A halin yanzu babu abin da tafi buƙata a gare ki irin addu'a. Ki durƙusa ki yi wa mahaifiyarki addu'a. Za a fita da ita a yi mata sallah a kai ta gidanta na gaskiya." Kallon su ɗaya bayan ɗaya take, mutane ne da bata taɓa ganin su ba. A ce ka mutu amma babu mutum ɗaya a danginka? Ummana, ummana, kuka ne ya ƙwace mata. Nan ta zube gaban gawar ta kasa tsayar da kukanta, duk da kuwa ta yi ƙoƙarin yin hakan sosai ta yi wa Zahira addu'a. Kafin aka ɗauki gawarta aka fita da ita zuwa masallaci da ke farfajiyar asibitin. Daga nesa Adiya ta tsaya a jikin filar tana kallon yadda ake wa mahaifiyarta sallah har aka kammala akan idonta. Kana aka saka gawarta a mota, tana gani aka fice da ita ta fasa ihu ta bi motar da gudu tana kuka tana faɗin, "Ina za ku kai ta? Don Allah ku dawo min da ita, ba ni da kowa sai ita, na shiga uku. Ummana, kar ki tafi ki bar ni, ki tuna halin da zan shiga idan babu ki ummana." Security da ke tsaye a jikin gate ya yi nasarar cafke ta, ihu take da dukan ƙarfinta tana sambatu iri-iri. Da ƙyar aka koma da ita cikin asibitin. Adiya ta dawo mahaukaciyar ƙarfi da yaji, dole sai allurar bacci aka yi mata. Sai a round 8:30 PM ta farka, tana farkawa ta shiga rarraba idanuwa cikin ɗakin. Wata nurse ta gani zaune a kan plastic chair tana danna waya, ta maida idanunta ta runtse. Abin da ya faru ya shiga dawo mata a ƙwaƙwalwarta, yayin da hawaye masu zafin gaske suka dinga sauka gefen idonta. Shikenan Umma ta tafi ta bar ta, yanzu ba ta da kowa sai Allah. Wani irin tausayin kanta ya kama ta, tun tana zub da hawaye har ta dawo yin kuka mai sauti, wanda hakan ne ya ja hankalin nurse ɗin. Ta ɗago ta kalli patient bed ta ga Adiya sai ce shigar kuka take. Da sauri ta miƙe tare da ajiye wayarta akan kujerar da ta tashi. Ta taimaka mata ta tashi zaune sannan ta riƙe mata hannu mai ɗauke da drip gudun kada ta bincike shi. Duk yadda nurse take rarrashinta ta daina kuka kamar tana zuga ta ne. Ganin haka yasa ta sake mata wani allura. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta. To masu sauraro, bara mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.